Babu wani abu mai muhimmanci kamar sakokuna na ƙarshe ɗin nan, wanda kulliyomin yanzu mu ba mu da wani abin da ya rage mana sai kira zuwa ga wannan, shine manhajin Shehu Tijjani. A kulliyomin ana ce mana a haɗa kai, muna goyon bayan haɗin kai saboda haka Alƙur'ani ya faɗa wa atasimu bi hablillahi jami'an. To amma haɗin kai ba yana nufin ka bar gidanku ka koma gidan wasu da zama ba ne ba. Abin da haɗin kai yake nufi, ka zauna da makwabcinka lafiya, shine haɗin kai. Amma gidanku babanka babanka ne, ko ba haka ba? Yanzu tsaban abota ka taɓa canza sunan wani kasa sunan baban abokinka zama sunanka, sunan babanka? To kuskuren da muke yi shine da yawa idan an ce malamai a haɗa kai, sai mutum kaga ɗan ɗariƙa ne ya canza suna ya koma wani tafiya. To kaga wannan ba haɗin kai bai, canjin sheƙa yayi. A fahimci me canjin sheƙa da kuma haɗin kai. Sannan na biyu shine ko da haɗin kai ko ba haɗin kai, mu yi riko da manhajin Shehu Tijjani. Manhajin Shehu Tijjani akwai tsira a cikinsa. Na gaya ma wani babban malami wanda ina kyautata zaton duk da dai ba Tijjani ba ne, amma ya fahimci saƙon. Na ce mu gode wa Allah mu yin ɗariƙan Tijjaniya. Duk wata tafiya a cikinta akwai sha'iba, wani abin da in ka kalla zaka ga bai ma ba, amma duk wani abin da za a yaba sai kaga yan Tijjaniya a kai. Misali na farko, Alƙur'ani shi yaɗa kowace tafiya, da ɗan Ƙur'aniyun, da wanda yake Shi'a, da wanda yake Izala, da wanda yake kowace tafiya. To idan ka zo ka samu Alƙur'ani gidan Shehu Tijjani. Hasali ma wannan karaman Maulan Shehu Ibrahim ne. Ya ishi ishara a Bauchi muna da Maulan Shehu Ibrahim Usman Bauchi. Fal taj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Wanda idan ka tafi Maiduguri zaka je nan gidan Alƙur'ani ne gabaki ɗaya. Haka idan ka tafi Kano gidan Alƙur'ani, duka in ka je dai gidan Shehu Tijjani zaka dawo. Hatta Maulan Mushu Amirul Auliya sai da ya shan Alƙur'ani shan fari guda 25. Wanda makaranta Qur'ani sun san me ake nufi da shan fari. Wanda aka ce kafin nan ma zaman sa a Bauchi. To za mu gani Qur'ani gidan Shehu Tijjani ne. Idan aka bar Alƙur'ani sai hadisin Annabi Muhammadu. Ba za ka taɓa samun ɗan ɗariƙa yana ta hadisin manzon Allah ba. Duk maganan da ake yin nan ko maganan qat'iyyu subuti, zanni subuti, wasu ne ba su fahimta ba. Ana maganan zanni subuti a wajen malaman hadisi ne, ba wai hadisin Annabi zato ba ne. Yanda wasu za su na yawo suna ce ai hadisin Annabi duka zato ne, ba haka ake nufi ba. Hadisin Annabi a babin aiki da shi wajibi ne. Amma a babi na ilimi akwai abin da suke ce mishi yaƙini, akwai abin da suke ce mishi zato. To wanda yake ba da zato zato, wanda yake ba da yaƙini ilimi. To wannan wajen malaman hadisi ne. Sannan idan ka bar wajen zaka zo maganan ahalin gidan Annabi Muhammad. Dama shi Alqur'ani da hadisi a kulle suke. To ahalin Annabi shi ke kulle da Qur'ani. Ba za ka taɓa samun batijjani yana wasa da ahalin Annabi Muhammad ba. Ko yau aka haifi mutum aka ce sharifi ne, to wannan soyayyen ya sa ma wasu suke batar da mutane. Domin da an ce wannan sharifi na ga batijjani ya girmama shi. To bayan ahalin Annabi ana ce sahabbai, zaka ga kowa na son sahabi. Mu dai a Tijjana ba wanda yake zagin sahabi, wannan shine manhajin Shehu Tijjani. Sannan bayan sahabbai sai kuma wanda suke bayin Allah na gari, su ne waliyai. Dukkaninsu mun yadda da su, mun sallama musu. Sai dai amma kowa yana masharabinsa, kad alima kullu unasin mashrabahu. Mu muna nan a masharabin mu, masharabin mu Shehu Tijjani ne, kowa kuma muna jinjina masa, muna gaishe shi. To bayan nan kuma shine al'umman musulmi, ba za ka taɓa samun batijjani yana cewa na kafiri ba ne, sai dai in yayi taraddu fi'ilin ne. Mutum ne ya zo ya gaya maka ya ce maka kafiri, to idan karama baka yi laifi ba. Wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bihi. Allah ya ce bi misli. To kafin a zo a wala in sabartum, wannan daga baya ne. To idan mutum ya kafirta karama, wannan baka yi laifi ba. An fahimci karatun. To shi yasa a nan muke faɗin cewa duk musulmin da yake kafirta ka, sawa'un ya kira kansa dan izala ko dan wani aqida ne, in dai ya kafirta ka, ka bi shi sallah. Wannan fatawar Maulana Mushid Usman Bauchi yana kanta shekara 50, ba mu taɓa jin wani shehin ɗariƙa ya saba masa ba. Kuma a yau har gobe mu ma akan ta muke ila yawmil qiyamati. Saboda hadisin manzon Allah, man qala li ahihi ya kafiru faqad ba'a biha ahduhuma. Wanda ya ce maka kafiri, to shi fa kalman kafircin nan ko kai ko shi, to in ba kai ba ne shi, to in kuma shine ka bi wanda kai ka san shi ne, ka bi shi sallah. Saka mukan bi musulmai sallah in sun yarda da musuluncin mu, muna zama da kowa lafiya. Allah ya kara mana san Annabi Muhammad. Ne wannan zawiya Allah ya gafarta masa, wanda zawiyan shi baban Muna, duk wanda yake garin Bauchi ya san alkhairin su, wanda silan wannan alkhairin da suka kafa da shehunan mu na Winti baki ɗaya ya zamto babu wani unguwa da yake da yawan masoyan Shehu Tijjani irin Winti. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba.
Da aka ga Winti ne zai wahala ka ga an nuna ma wani a ce maka wannan bara gurbi ne ko ɗan kasuwa ne. Amma wasu wajajen sai ga mutum ɗan kasuwa ne ya taso gidan mutanen kirki, amma kuma ya lalace. To amma yawan alkhairin da ke nan haka suka zauna sun samu tsaro da finkwat mai ƙarfi. To Allah kai mana wannan kariyar mu ma, albarkan manzo Allah, albarkar Qur'ani. Ba zan cika da yawa ba, amma ina ba da haƙuri na takaitawa na da kuma jawaban da ni na san bai yawa ba, amma da dare insha Allah za mu ƙara jawabi.